Sannan aka koma.
Sai a tsaya mana ya ce mai kar kyarkeci ya cinye ku kamar yadda
Kamar yadda aka cinye wata bara.
Sai
wani daban.
Sai Annabi Suleiman ya ji, baka ce sai ya ji maganar ta ba.
Sai Annabi Sulaiman ya ji magananta.
To ai ne ya isa, to ya isa.
Eh, to wannan kan Na.
Yawa biyu na ce. Za ka amsa wani tambayar wata ba wannan ba? A'a, ai ban ce ba. Ai ba na.
Kuma ana san ba akwai gyara mana. Ya ce turan ya yi rigimi.
Ya faɗa haka?
A ya faɗa.
Kana so ka gyara ba?
Ya yi rigimi ne ce.
Masha Allah.
Ta ga wani watakila wa zai amsa? To bismillah. Akwai ɗaya kissar ko biyu ne suka saura ko ɗaya?
Ɗaya ne sauran.
To a faɗa min.
Ɗayar kuma Annabi Sulaiman ya fito yana tafiya. Sai ya gamu da wani ko wata akan raƙumi. Tana tafiya sai Wata tana tafiya akan raƙumi.
Ni dai wata nace. Don haka aka rubuta.
Sai raƙumin yana kuka, yana kukan cewa allura tana suka. Alhalin ita wadda take kan raƙumin ba ta jin magana, ba ta Ba ta jin harshen raƙumi.
Ba ta jin harshen raƙumi.
Sai Annabi Sulaiman sai ya wuce, sai ya ji. Da ya ji sai ya tsaya ya ce, ke baiwar Allah, ki tsaya, raƙumin nan a sauke siddin nan, akwai wani abu yana cutar da wanda yake
Yana cutar da Ka ci littafi kai maka. To wata kissar akan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ita ce, wata rana mata guda biyu sun ajiye kowace da ɗanta, sai suka ajiye ‘ya'yansu a bakin gaba, suka shiga suna wanka, suka shiga kogi ko mu ce tafki suna wanka. Da kyarkeci ya zo sai ya zare ɗaya ɗaya daga cikin ‘ya'yan nan biyu, ya tafi da shi ya cinye. Mata suka fito daga cikin ruwa, kowace da ce ai naki aka cinye, ɗaya mata ce naki aka cinye. Aka rasa yadda za a yi, ce a kai gun Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Farko aka ce a kai gun babansa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Aka ce shikenan, aka tafi gun Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Sai ya ce wace ce babba a cikinku? Sai ta ce ni ce. Ce to wannan ɗa ɗanki ne, ke ya kamata kika haife shi. Watan ya ga ƙarama ce, a tunaninsa bai kamata a ce ta haihu ba. Ya ɗauki ɗaya ya bai wa babbar. Suka wuce, ya ce wannan ta ce ba ta yadda ba, a sake zuwa gun ɗansa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Aka je gun Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, aka ce ga abin da ya faru, amma ga abin da Annabi Dawuda ya hukunta. Sai ce shi kuwa inda shi ne ba haka zai yi ba. Ya za ka yi? Ya ce yadda zan yi, tun da kun kasa daidaitawa, ku kawo karin yanka shi biyu, kowa da ɗaure biyu. Shi kenan sai suka ce ya Nabi Allah, ka yanka shi biyu. Zai ce ƙwarai da gaske, kuma wuka mai kai biyun yanka shi biyu, kowa ta ɗaure biyu. Sai ita babbar ce ya gaskiyanka, a kawo ka. Sai wannan ta ce Allah shiga mata bani ya Nabi Allah, a bata inda yanka shi za a bata ɗanta ne. Ya ce to ke da kika damu kar a yanka shi, har kika ce a ba da shi ga wata, to ɗanki ne. Bata da aka yanka da aka bata.
Ko mai magana jari ce ma na ɗauka ne kam.
Na?
Wai magana jari ce irin wannan.
Maganin wa?
Magana jari.
Jari ce? To shi ma ya sa irin wannan?
A nan ya ƙofa.
A ya kyauta.
Na yi ɗauka ne.
Wannan qadiya ce ta Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam.
A nan ya samu.
A nan ya samu. Ka san malami ne. Abubakar Ladan ba Abubakar Imam ba ƙaramin malami ba, Allah ya ji kansa. Ga qadiya can kuma ta maganan dawaki da aka dawaki suka shigaltar da shi, ko dai sallar la'asar ko kuma wata ibada da ya saba yi bai yi ba.
Ya sa gaba ɗaya aka yanyanka su, aka yanyanka su, aka ci, ya sadakar da naman. Saboda haka a shari'arsa babu karhancin cin doki. Ya raba naman aka ci, sai Allah ya canja masa da iska. Wali Sulaiman riha guduha wa rawahuha. Doki ya isa ya kai gudun iska? Yanzu wayan nan da muke iskar ce. Saboda haka komai gudun doki ba zai kai London a minti 1 ba. Ya kai Makka, ya kai China minti 1 ya yi yawan kai sa sai ka samu China. An hore masa iska. Wasama'i zatil hubuk innakum lafi qawlin mukhtalif yufaku anhu man ufik. Malam ya ce wasama'i zatil hubuk a wannan tafsiri na malam ya ce Allah yana rantsuwa da sama ma'abuciyar hanyoyi. Malam ya ce hanyoyin sadarwar zamani. Tun a lokacin ma ba hansa a Najeriya. Allah cikin malam.
Amina.
Allah ya gafarta masa. To mu je Allah rahma. Allah sa kuma in tambayi wannan wataran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Ya ce, inna muka tashi? A lokacin da sarauniya Bilqis ta ce wa mutanenta, ya ayyuhal mala'u aftuni, ya ku taron 'yan majalisa, ku bani shawara, ai ashiru alayya fi amri, cikin al'amarina, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ni ban zama mai yanke al'amari ba sai kun bani shawara. Sai suka ce nahnu, qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin. Ba su ce nahnu ulu quwwatin wa ba'sin shadidin ba, akwai hikima. Nahnu ulu quwwatin, in suka ce wa ba'sin shadidin bai yi ba, amma sai a ce wa ulu ba'sin shadidin, saboda don ya nuna, su nuna muku cewa ƙarfin da suke da shi daidai da yaƙin da suke da shi ne, ba wani wanda ya fi wani, ba haka ne za a yi ba. Wa ulu ba'sin shadidin, mu masu ƙarfi ne da kuma gwanayen yaƙi ne mai tsanani, ai ashabu shiddatin fil harb, masu tsanani wurin yaƙi. Wal amru ilayki fanzuri ma za ta'murin, al'amari ya koma gare ki ya sarauniya. Ta mayar musu al'amari, su ma sun mayar mata al'amari. Ki duba ki ga me za ki umarce mu da shi, za mu nuti'ki, nuti'ki. In kika umarce mu za mu miki biyayya. Saboda haka aka ɗaura wannan ainihin din. Qalat, sai ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Tace su sarakuna in sun shiga gari ɓata shi suke da ɓarna, bi takhrib, su ruguza garin, wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, su sanya mabuwayan cikin garin a kaskance. Saboda haka ja'ala, ja'alanka malam, in ji malamin nahawu, idan ka ga ja'ala ya yi maf'uli biyu, to ma'anarsa sayyara, za su Maida, ba za su sanya ba, za su maida mutanen garin masu buwaya su koma kaskantattu, su rikidar da su a maimakon mabuwaya su koma kaskantattu, shine ja'ala. Saboda haka huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalula, ja'ala lakum al-arda maf'ul al-awwal, dhalula maf'ul al-thani. Saboda haka ma'anansa shine ya maida, ba ya sanya ba. Ja'ala kenan, ba ma'anan sanyawa ba. Kamar sayyartu al-inaba asiran, sayyartu al-inaba asiran, na mai da inabi ya zama juice na kenan, da za a tsotsa, yanzu za a sha. Shine ma'anan ja'ala. To ja'alan ka a nan ma wannan ma'ana take da shi, sayyara, za su mayar da mabuwaya su koma makaskanta. Amin. Wa kadhalika yaf'aluna mursilul kitabi, haka waɗanda suka aiko da littafi suke yi kenan, mursilul kitabi, ko ba haka ba? Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyati.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Wa inni, tabbas ni, in ji wa? In ji sarauniya Bilqis, mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ni mai aika musu da kyauta ce, zan aika da cin hanci. Fanadiratun bima yarji'ul mursalun, zan yi jira, in jira in ga da me manzanni na za su dawo min. Zan tanadi kayan kyauta in kai wa Suleiman, mu ga zai karɓa.